A labaran za a ji cewar dillalan man fetur sun yi hasashen cewar farashin litar mai zai haura ₦700 a jihar Kano da wasu jihohin arewacin Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje ya koka kan dakatar da biyan albashin ma'aikata 10,000 da ya ɗauka aiki da gwamnatin Kano ta yi. Gwamnatin tarayya ta daina ɗaukar nauyin hukumomin ƙwararru kan bincike da nazari a Najeriya. Da ƙetare kuwa, mutane 77 sun fada komar jami'an tsaro a Faransa yayin zanga-zanga ke ƙararin caɓewa kan harbe wani matashi da jami'an tsaro suka yi. To jama'a, assalamu alaikum, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, 11 ga watan Zulhijja, shekara 1444 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Yuni na shekara 2023 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanya da zan kawo muku labaran na barka da su ba. Dillalan man fetur sun yi hasashen cewar farashin litar man fetur za ta iya haura ₦700 a nan jihar Kano da wasu jihohin arewacin Najeriya daga wata mai kamawa na Yuli. Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa mai zaman kanta IPMAN, Mike Osatuyi, ya faɗa wa manema labarai cewar farashin litar man fetur za ta iya haura ₦700 a yankin arewacin Najeriya da zarar 'yan kasuwar mai sun fara ɗauko sabon man fetur a wata mai kamawa. Ya ƙara da cewar mutanen da ke zaune a yankin arewacin ƙasar nan za su riƙa biyan sama da ₦700 kan kowace litar man fetur, yayin da waɗanda suke a wajen jihar Legas za su riƙa sayan litar man fetur ɗin sama da ₦610, sai kuma waɗanda suke zaune a cikin birnin Eko da za su riƙa sayan litar man fetur ɗin kan ₦600. To a wani ɓangaren kuma, hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa na dakon samun amincewar shugaban ƙasa Bola Tinubu kafin da sanar da sabon farashin wutar lantarki ga jama'a. Ana dai sake bibiyar farashin wutar lantarki sau biyu a shekara, inda ake sa ran za a ƙara kuɗin wutar lantarkin sakamakon karyewar daraja naira ta yi. Wata majiya daga hukumar ta faɗa wa jaridar Vanguard cewar an kammala sake bibiyar farashin kuɗin wutar, kuma an tura da sakamakon ga shugaban ƙasa domin samun amincewarsa. Majiyar ta bayyana cewar a gobe Juma'a ne hukumar za ta san matsayarta kan ko ƙarin kuɗin wutar lantarkin zai fara daga ranar 1 ga watan gobe ko kuma sai ranar 1 ga watan Agustan bana. To shi kuwa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya koka kan dakatar da albashin ma'aikata 10,000 da ya ɗauka aiki da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi. Tsohon gwamnan ya koka da cikin wata sanarwa da tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya fitar ranar Laraba a wani ɓangare na goron barka da babbar sallah. Ganduje ya ce dakatar da biyan albashin ma'aikatan da ya ɗauka aiki ya haifar da firgici a zukatan ma'aikatan Kano a lokacin da jama'a ke faɗi tashin yadda za su tsira da rayuwarsu. Kazalika tsohon gwamnan jihar Kano ya na damuwarsa kan soke ƙarin girma da kuma na matakin albashi da yawa malaman makarantun firamare da gwamnan Kano mai ci a yanzu. To shi kuwa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin CON ya yi kira ga al'ummar musulmi da su yi amfani da lokacin babbar sallah wajen sadaukar da kai da taimakekeniya tsakanin su. A wata sanarwa da ya fitar ta hannun ofishin yaɗa labaransa, ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi da su nemi yadda Allah domin samun zaman lafiya da haɗin kai da tsaro da ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Ya kuma tabbatar wa 'yan Najeriya ƙudurin gwamnati mai ci na samar da abubuwan more rayuwa domin amfanin kowa. A saboda haka ya buƙace su da su yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu addu'a, kasancewar ya fito da managartan manufofi da tsare-tsare na ganin an dawo tattalin arzikin Najeriya kan turba da ta dace. To a wani ɓangaren kuma, babban limamin karamar hukumar Warawa Malam Ibrahim Alasan ya buƙaci al'ummar musulmi da su taimaka mabukata da ke cikin al'umma. Alasan ya yi wannan kiran ne a cikin huɗubarsa ta idin babbar sallah da ya gabatar a filin idi na garin Warawa. Malam Ibrahim Alasan ya yi dogon jawabi kan muhimmancin taimako domin samun yardar Ubangiji. Babban limamin ya yi kira ga al'umma da su yi addu'ar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano da kuma a ƙasa baki ɗaya. Kazalika shi ma shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Yusuf Abdullahi Ɗan Lasan ya bayyana mutanen ƙaramar hukumar a matsayin masu son zaman lafiya. Ofishin tsara kasafin kuɗi na ƙasa ya ce daga yanzu an daina yi wa ɓangaren da suke da ƙwarewa ta musamman da kuma majalisun gwanarwa na wasu hukumomi da ke da alhakin yin bincike ko nazari a ɓangaren bunƙasa harkokin kimiyya wani kasafin kuɗi na daban. Kwamitin tsara albashi na fadar shugaban ƙasa ne ya amince da ɗaukar wannan mataki a wani ɓangare na rage yawan kuɗi da gwamnati ke kashewa.
Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa ta fito daga ofishin tsara kasafin kuɗi na ƙasa mai ɗauke da kwanan wata 26 ga watan da muke ciki, wadda kuma aka aike da ita ga Majalisar Bincike kan Abinci da Bunƙasa Harkokin Kimiyya ta ƙasa. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa daga ranar 31 ga watan Disambar 2026, irin waɗannan ɓangarori su ne za su riƙa ɗaukar nauyin ma'aikatansu da dukkanin wasu kuɗi da suke kashewa domin tafiyar da ayyukansu na ƙwarewa kan harkokin bincike. To shi kuwa jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gaggauta sauke shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta Farfesa Mahmud Yakubu daga kan kujerarsa sakamakon zarginsa da kasin abin da 'yan Najeriya suka yi tsammanin gani a zaɓen da ya gabata. A hirarsa da gidan talabijin Nationals, ya ce girman laifin da shugaban hukumar zaɓen ya aikata ya fi girman zunubin da dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele ya yi. Ana dai ci gaba da sukar hukumar zaɓe ta ƙasa kan kasa ɗora sakamakon zaɓe a kan rumbutar sakamakon zaɓe da ke kan intanet kamar da ta yi alkawari, ko da yake hukumar ta alakanta faruwar matsalar da tangarɗa ta na'ura da aka samu. Idan ba manta ba, su ma tawagar jami'an sanya ido kan zaɓe da aka yi a Najeriya daga ƙungiyar Tarayyar Turai sun ce amannar da jama'a ke da ita kan hukumar zaɓe ta ƙasa ta gamu da babbar tawaya. Hukumar wanzar da adalci da zaman lafiya ta jihar Anambra ta ba da umarnin dakatar da Shadrach Okenwa, wanda ya kasance sakataren masarautar Igwe Chidum da ke ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa, ba tare da ɓata lokaci ba. Hukumar da ke ƙashin Farfesa Chidi Odinkalu ta ba da wannan umarni ne cikin wata sanarwa ta fitar bayan wani taron jin ra'ayin jama'a kan musabbabin rashin tsaro a yankin Auka. Odinkalu ya ce a ranar 16 ga watan Maris na shekarar 2017 aka kai karar Mr. Wakenwa da wasu mutane gaban wata babbar kotun jihar bisa zarginsu da hannu a kisan da aka yi wani mai suna Ovisi Aneko a ranar 5 ga watan Disambar 2012. Hukumar ta yi mamakin cewa sama da shekara 6 bayan gano gaskiyar abin da ya faru da kotu ta yi, amma Mr. Shadrack Okenwa ya ci gaba da riƙe muƙamin sakatare a masarautar Igwe Weka. Hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasa ICPC ta ce za ta ɗauka ƙara kan hukuncin da wata kotu ta yanke na ba da umarnin sakin tsohon magatakardan hukumar shi jarabawar shiga jami'o'i ta ƙasa JAMB, Dibu Ojerinde. Idan ba manta ba, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta umarci hukumar ta ICPC ita gaggauta sakin Ojerinde tare da biyan shi tsabar kuɗi har naira miliyan 1 saboda tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai a wata sanarwa da mai magana da 'yan hukumar Azuka Oguwaga ta fitar, ta ce hukumar za ta ɗauka ƙara kan wannan hukunci. Kazalika hukumar ta bayyana cewar sai da ta samu izinin kotu kafin ta tsare shi a hukumarta. To ƙarfe 6 da kusan mintuna 9, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da kuma Wudil, dukkaninsu a kudancin jihar Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar a yanka kan mita 93.1 zangon FM. Za ku iya tsokaci kan labaran na dandalin sada zumunta na Facebook kenan kan Arewa Rediyo 93.1, ko ma ku leƙa da mu na intanet kenan kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran da muke wallafawa. Daga ƙetare kuwa, an kama mutane 77 a ƙasar Faransa dare na biyu da samun ɓarkewar tarzoma a ƙasar sakamakon harbin da 'yan sanda suke wani direba ɗan shekara 17 da ya sanadin ajalinsa. Matashi mai suna Nahel M an harbe shi ne bayan da ya ƙi tsayawa a wurin binciken ababen hawa. Hotunan bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda aka ƙona motoci tare da lalata shaguna. Tun da farko shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewar ba za a yafe duk wanda aka samu da laifin harbin matashin ba, lamarin da ya harzuka ƙungiyoyin 'yan sanda a ƙasar wanda suka zargi shugaban ƙasar da gaggawar yanke hukunci ba tare da jin ɓangaren ɗan sandan da ke da hannu kan harbin ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin Najeriya ya saka adadin naira 50,000 a matsayin abin da za a iya yin hada-hada ta ɓangaren tura kuɗi kenan a intanet da kuma karɓa da sauran wasu tsare-tsare. Bayanin hakan da yana ƙunshi ne cikin wata sanarwa da babban bankin ƙasar ya fitar jiya a shafinsa na intanet. Bankin ya kuma saka naira 15,000 a matsayin ƙarancin mafi abin da za a iya turawa ta ɓangaren amfani da hanyoyin tura kuɗi na zamani.
Za ku saurari labarin wasanni.
A ɓangaren na wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kammala cinikin fam miliyan 65 domin sayan ɗan wasan Jamus Kai Havertz daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke London kan kwantaragi na dogon lokaci, kamar yadda ya tabbatar da ɗaukar matakin a shafin ta na intanet a jiya. Havertz ya zama ɗan wasa na farko da Arsenal ta saya a wannan lokaci, yayin da Gunners ɗin kuma ke son ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya na West Ham Declan Rice da ɗan wasan baya na Ajax Jurrien Timber. A wani ɓangaren kuma, ɗan wasan Senegal Edouard Mendy ya bar Chelsea ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahli ta Saudiya kan kuɗi fan miliyan 17. Chelsea ta sanar da komawar Mendy zuwa Al Ahly a shafinta na Twitter ranar Laraba.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To, hasashen masana ne na bayyana cewa birnin Kano da kuma Kaduna da ma Zamfara za su kasance ne cikin yini na gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 29. Idan muka leƙa kudancin Najeriya kuwa, can Anambra da kuma Ogun da ma Osun za su kasance ne cikin ruwan sama bisa ma'aunin Celsius na 33. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Alkahira can ƙasar Masar ana sa ran samun hasken rana kan ma'aunin Celsius na 33, yayin da Jidda can Saudiya za a samu ne na takewar rana bisa ma'aunin Celsius na 40.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To, a rana irin ta 29 ga watan Yunin 2014 mayaƙan Boko Haram suka kai hari wasu garuruwa na ƙananan hukumomin Chibok da Biu na jihar Borno, inda suka halaka mutane 51. Haka kuma a rana irin ta 29 ga watan Yunin 2008, biyo bayan janyewar da tsagin 'yan adawa a ƙasar Zimbabwe suka yi daga zaɓen shugaban ƙasa bisa jagorancin ɗan takararsu Mr. Morgan Tsvangirai, inda jam'iyyar Movement for Democratic Change aka rantsar da Robert Mugabe a matsayin shugaban ƙasar a karo na biyar domin ci gaba da jan ragamar ƙasar ta Zimbabwe. Kazalika, makamancin irin wannan rana ta 29 ga watan Yunin 2007 aka fara sayar da wayoyin hannu ƙirar Apple iPhones, yayin da mutane suka riƙa shafe kwanaki a kan layi a bakin shaguna suna dakon sai wayoyin. A ƙarshe, a rana irin ta 29 ga watan Yuni 2011 tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy ya ba da sanarwar sako wasu 'yan jaridar ƙasar Faransa biyu da aka yi garkuwa da su a ƙasar Afghanistan bayan shafe watanni 18 suna tsara a hannun mayaƙan Taliban. To, ƙarfe 6 da mintuna 13 a Dala tushen birni, wanda kuma da haka ne labaran barka da asuba zo ƙarshe. Shi kafin na sallama, ga bitar kanun su. An ji cewar dillalan man fetur sun yi hasashen cewar farashin litar man fetur zai haura naira 700 a jihar Kano da wasu jihohin arewacin Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya koka kan dakatar da biyan albashin ma'aikata 10,000 da ya ɗauka aiki da gwamnatin Kano ta yi. Tsohon kwamishinan sa ɓangaren yada labarai kuma Muhammad Garba shine wannan zargi cikin wata sanarwa da ya fitar. Daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta ce ta daina ɗaukar nauyin hukumin ƙwararru kan bincike da nazari a Najeriya. Hukumin dai an bayyana cewar za su riga ɗaukar nauyin kansu ne daga shekara 2026. Da ƙetare kuwa, mutane 77 sun fada komar jami'an tsaro a ƙasar Faransa yan zanga-zanga ke ƙararin caɓewa kan harbe wani matashi da jami'an tsaro suka yi a ƙasar. Tuwon sallah maganin mai haɗama. Tuwon sallah maganin mai haɗama, karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis daga ita sai Juma'a. A madadin sashen labarai da kuma al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zango FM, Kola Wale Omone shine wanda ya tace labaran nan kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki. To, da fatan za a man aikin gafara. Kamaluddin ne ya sarrafa na'ura. Jama'a, mu huta lafiya.